نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من خزي وعذاب النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, wanda ya ƙara raya mu a cikin wannan yammaci na Juma'a 22 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Allah ya haɗa ma wannan masallaci Masjidin Sani Dauda, wanda ke namba 39 Yakubu Avenue Daura da Galadima Road a Gwani a Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, don gudanar da muhadara wanda Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa zai gabatar mana akan makafatullah, shine jin tsoron Allah a cikin rayuwar musulmi, wanda shine dalilin samar da mu a doron ƙasa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, malam zai gabatar mana da wannan muhadara a matsayin goron sallah, wanda kuma idan an cike wannan muhadarar, in Allah ya yarda, zai mana na mata gobe ƙarfe 10 zuwa 12 insha Allah. Wal yatafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi ‘yan uwana da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, baitun min buyutillah, masallacin ASD a nan Yakubu Avenue, birnin Kaduna, Najeriya. Ina mana gaisuwa ta addinin musulunci ɗaukacinmu da waɗanda ma za su bi mu daga nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ni'ima ta musulunci, da ni'ima ta lafiya, da kuma ni'ima ta samun damar cika watan Ramadan, har kuma muka shigo watan da yake bayansa, watan Shawwal. Abin godiya ne ga Allah bawa ya samu ya cika abin da Allah ya ɗora masa na watan Ramadan. Walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Guziri da tsaraba Babba da muka ɗauka a cikin azumin watan Ramadan, babu kamar taƙawa, wato tsoron Allah, ko kuma kiyaye dokokin Allah. To, amma sai dai akwai bambanci tsakanin taqwallah da kuma makhafatullah, bambanci daƙiƙ. Taqwallahi tsoron Allah, makhafatullahi tsoron Allah, amma wanne ne asalin tsoron? A Hausa ne muke fassara taqwallahi da tsoron Allah, amma asalin ma'anarsa kiyaye dokokin Allah, bin Allah sau da ƙafa, yin abin da Allah ke so da barin abin da Allah ya hana. Don haka tsoron a zuci yake, takawar kuma ta haɗa da na zuci da aikin gangan jiki. Kaga takawa a ammu min al-khawf. To amma darasin mu a yau zai ɗauki wani ɓangare ne na takawa, shine shi tsantsan tsoron Allah, ba kawai bin dokokin Allah umuman ba. Kowanne darasi ne mai zaman kansa. Idan ka ji tsoron Allah kaɗai, tsoron Allah bai sa ka kayi aiki da takawa ba, ba za ka je aljanna ba. Shi yasa abinda duk Allah ka ji ya faɗa na guzurin zuwa aljanna, za ka ji ya ce takawa ne, baya ce tsoron Allah kawai. Ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw inda rabbihim jannat. To sai Allah ya nuna takawa ita take sa a shiga aljanna, amma bai ce tsoron Allah kawai ke sa a shiga aljanna ba. To amma tsoron Allah shine matakin farko na takawa. Shi yasa kake ji ake fassara ma ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai a ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Asalin ma'anar shine ku kiyaye dokokin Ubangijinku, ku yi masa biyayya sau da kafa. Don haka darasin mu shine me ake nufi da tsoron Allah, kuma yaya haƙiƙanin tsoron Allah yake, kuma ya ya kamata bawa ya mu'amalanci Ubangiji wajen tsoro da ake ce alkhawfu min Allah ko makhafatullah. Abin da ake nufi da alkhawf, attaqwa darasinta daban ne, ta'arifinta kuma daban. Amma za mu mai da hankali akan tsoron Allah tsantsa, me ake nufi da shi? Alkhawf asali a ɗabi'ance abin da ake nufi da shi shine faza'ul qalbi wattirabuhu lihusuli ma tu'azzimuhu nafs. Wani abun da rai ke girmama shi ya faɗo a ranka, sai ya sa zuciyarka ta jijjiga saboda nauyin wannan abun. Shay'un yathqulu 'ala nafs, fa idza waqa'a 'ala nafs khafa minhu alqalb. Abinda duk zai fada akan ranka, wanda ranka ke girmama wannan abun, to sai sa zuciyarka sai ta ji ta razana, ta firgita, ta tsorata. Wannan shine abin da ake nufi da alkhawf, amma ba shine takawa ba. Takawa ma'anarsa daban, ba za mu tsananta akan bayani dangane da wancan ba. Don haka tsoron Allah shine wannan abin da zuciya take iya ji din na firgici da razana da rashin nutsuwa da rashin tabbas dangane da wani abin da zai taɓa ranka wanda ke iya so rai. To shin wannan abin shine abin da Allah ke nema mu yi dangane da tsoron Allah da ake cewa? Yana iya zama haka, yana iya zama ba haka ba. Sai mu dawo me ake nufi da tsoron Allah shi kuma tsantsa, banda tsoro na zuci. Asali tsoro da zai iya fadawa akan zuciya ya kasu kashi biyu. Akwai alkhawfu min Allah, akwai alkhawfu min ghairillah, tsoron Allah da tsoron wani Allah. Tsoron wani Allah shine wani ko wani abu wanda zai iya razanar da mutum ko ya firgita shi, ya yi alaƙa da zuciyar ta yadda zuciyar za ta razana, sai ya zama ya ji tsoron wannan abun kuma ba Allah ba ne. Wannan shine alkhawfu min ghairillah, shine nau'i na ɗaya na tsoro. Shi wannan tsoro da ba na Allah ba ya kasu kashi biyu. Akwai khawfun tabi'i, akwai kuma khawfun ghairu tabi'i. Khawfun tabi'i shine tsoro irin na ɗabi'a, tsoro irin wanda ya shafi ɗabi'a ta ɗan adam. Dama ɗan adam in ya ga abun zai ji tsoronsa saboda baya son yin arba da shi. Zuciyar ɗan adam tana tsoron maciji, saboda haka galibin mutane idan mutum ya ga maciji zai razana, sannan baya so ya haɗu da shi. Halitta ce ta Allah, shi ma halitta ce ta Allah, amma baya so ya haɗu da wannan halitta, yayi rayuwarsa shi ma ya tasa. Aljannu halittu ne na Allah, amma ɗan adam baya so ya arba da su, ko a cikin ɗakinsa ko a waje, ko a zahirin halittarsa ko ya zo a surar wani abu. Da ɗan adam zai haɗu da shi su rabu, baya nan fa sai aka ce mishi ai aljanni kuka haɗu da shi, sai lokacin tsoron ya zo. Ko yanzu da mutum zai tsallaka sai a ce a kai kusa ka taka maciji, sai mutum ya ji tsoron a lokacin, duk da cewa ya riga ya wuce. Mutum yana jin tsoron duk abin da zai cutar da shi. Ka yi tafiya kana wucewa sai aka ce baka ga shiru a wurin ba, aka ce ai yanzu ake fashi a inda ka wuce, ba su riske ka ba, sai mutum ya ji tsoro duk da cewa ya riga ya wuce. Wannan shine khawfun tabi'i, tsoro ne irin na ɗabi'a ta ɗan adam. Allah ne saboda fitira ta ɗan adam yana da buƙatar ya ji tsoron wani abu don ya kiyaye kar abun ya cutar da shi, domin ɗan adam duk abun da baya jin tsoronsa zai iya masa hawan ƙawara. Allah kuma ya sa wa ɗan adam immunity na kiyaye kar cuta ta same shi kala biyu. Akwai immunity na ƙwaƙwalwa, akwai immunity na gangan jiki. Mental immunity shine irin wannan da zai sa kar ma ka je ka shiga abin da zai cutar da kai. Shi yasa ɗan adam a ɗabi'a sai yake jin tsoron ruwa mai yawa. Shi yasa in mutum bai iya ruwa ba, ba zai je faɗa ba. A ɗabi'a sai yake jin tsoron wuta tun bata ƙona shi ba, shi yasa ba zai je ya aura ya auka ba. A ɗabi'ar sai yake tsoron shokin, ko da shokin ɗin bai taɓa shi ba. Wannan saboda in yayi zai cutar da shi. Kaga immunity kenan. Wannan shine khawfun tabi'i. Idan mutum yana da wannan ba laifi ba ne. Mutum yana jin tsoro na abin da ya kamata a ji tsoronsa, a inda ya kamata a ji tsoronsa, a abin da za a iya jin tsoronsa a kai. Wannan ba laifi ba ne. Shi yasa wannan ko annabawa da suka fi kowa imani su ma suna tsoro. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Musa alaihi salam ya ji tsoron Fir'auna sosai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Annabi Musa ya fita daga Masar yana cikin tsoro, yana laɓewa saboda kar a kama shi. Shi da kansa kuma ya zo yana ya ce wa Fir'auna fa farartu minkum lamma khiftukum. Ka san na ji tsoron ku a baya. Don haka idan akwai mugu dan adam a ɗabi'a sai yana jin tsoronsa. Allah ya yi ta kawo misalai akan Annabi Musa akan jin tsoro. Da inda ya je ga maciji, Allah ya ce masa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursalun. Bayan ya ga maciji ya ruga a guje. Duk da cewa Annabi Musa yana cikin annabawan da suka fi kowa ƙarfin zuciya da rashin tsoro a cikin annabawa kaf. Domin duk abin da Annabi Musa ya gane, ya fahimce shi, to a ɗabi'arsa yana daga cikin jarumai a cikin annabawa.
Amma Allah ya ta kawo misalai akan shi ya ji tsoro don ya nuna maka cewa ɗan adam a ɗabi'arsa don ya ji tsoro ba laifi ba ne. Tun lokacin da Allah ya aika shi ya ce ka je kai wa'azi wa Fir'auna, sai ce inni akhafu an yaqtulun, ina jin tsoro za su kashe ni. Ai ba wai Annabi Musa rago ba ne, domin in ba irin Annabi Musa ba, ba wanda zai iya zuwa ya tsaya a gaban Fir'auna ya ce da shi inni rasulu rabbil alamin. A irin wancan lokacin ka samu appointment inda zaka ga Fir'auna kadai, kuma ka je ka iya tsayawa a gaban Fir'auna a baka dama ka yi magana. Fir'aunan da Allah ya masa kirari akan tsiya irin kirarin da ba a yi wa kowa irin wannan ba. Inna fir'auna ala fil ard innahu kana minal mufsidin. Amma duk da haka ya tsaya a gabansa ya ce da shi ya fir'aun inni rasulu rabbil alamin. Kuma Fir'auna ya faɗa ya sa Annabi Musa ya karɓa. To amma Allah ya ce mana Annabi Musa ya ji tsoro don ya nuna maka wannan alkhawfu tabi'in kowa yana yi. Kuma ɗan adam idan ya ga abin da zai razanar da shi a ɗabi'a dama zai ji tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Huzaifa ko waninsa, ana yaƙi, yaƙin Ahzab, yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoro saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kun kai lokacin da wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. Saboda dukan su bayin Allah ne, kowa ya ji tsoro. Tsoron da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana bai iya yin bacci ba, bai rintsa ba. Duk da cewa galibin tsoron Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tsoro wa karan kansa ba ne, tsoro wa al'ummarsa ne, me zai same su. So da ƙarfin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mafi ƙarfin zuciyar sauran annabawa. To amma ya kasa bacci, ya kwana. Ka san abin da zai sa ya firgitar da kai har ya hana ka bacci ba ƙaramin abu ba ne. To dare ya sake yi jiya kuma bai runtsa ba. Sai ce ina da zan samu wani bawan Allah ya zo ya gadi na in samu in yi bacci. Sai ga Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ce ya Rasulallah, na zo ne don in yi gadin ka, ka kwanta ka yi bacci. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya yi bacci har sai da naje yana munshari, saboda tsohon bacci da ya taru a kansa, ga kuma rashin kwanciyar hankali, ga state of emergency da ake ciki. To kaga ɗan adam kowa idan aka faɗi irin waɗannan manyan damuwa ta dame su a rai har ya hana su bacci, to ballantana sauran mutane irin mu. Haka ba laifi ba ne a ce wane yana jin tsoro. Ina fata an fahimta. Khawfun tabi'i, kamar yadda na ce, akwai na al'ada, akwai kuma wanda ya wuce al'ada, shine khawfun tabi'iyun mufrid, wanda mutum zai zama yana jin tsoro ko babu abin tsoron. Wannan abin zargi ne akan ɗan adam. Mutumin da yana cikin tafiya kawai a mota, daga ya ga wani yana kallo sai ce kai, ko daga wani ya ɗaga waya sai ce ko dai za a yi waya da yan fashi ne. Akwai mutane masu irin wannan rashin nutsuwar. Har kawai an bashi ruwa sai riƙa ce kai, wannan ruwan karfa an sa poison a ciki. Ba zai taɓa nutsuwa da kwanciyar hankali da kowa ba. Tsoron da zai sa mutum a rayuwarsa ta ɗabi'a ya masa tasiri har ya kasa nutsuwa wajen yin abin da zai yi a rayuwa, wannan duka yana daga cikin wato khawfun tabi'i mufrid. Ba a so mutum ya zama ya kai ga irin wannan. Ina fata an fahimta. Mutumin da yake jin tsoron matarsa, a ɗabi'a ya kamata miji ya ji tsoron matarsa? Bai kamata ba a ɗabi'a. Allah gafarta malam. Sai dai ban sani ba ko akwai wata riwayar. A ɗabi'a ka ji tsoron ɗanka, kar ka gaya mai gaskiya, kana jin tsoro kar fa ya mun kaza. Wannan ai mutum ya fita daga ɗabi'a. Ko shugaba ya ji tsoron talakansa, don talaka ya ji tsoron shugaba, wannan bai fita daga ɗabi'a ba. Ko mai makami ya rinka jin tsoron marar makami.
Ina fata an fahimta, wannan tsoron mazmum ne. Daga cikin tsoro na ɗabi'a kuma, wanda shi kuma ya zama laifi ne, wanda laifinsa ya kai babba na haramun da zai iya sa shirka ko kafirci, shine irin tsoron da za a yi wa Allah mutum ya yi wa wani wanda ba Allah ba. Shi ake ce alkhawfu sirri, tsoro irin na ɓoye. Yanzu aljannu a haka kawai, yanzu inda ban faɗi sunansu ba, ta yiwu ba kama tuna shi ba, amma haka sai ka ji a ranka kana jin tsoron aljani, saboda an ce aljani suna yawo a cikinmu, kuma ta yiwu yanzu ma akwai wasu a cikin nan, kuma ta yiwu a kusa da kai ma, next to your shoulder, wani aljani ne a nan. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi, yana nan a gefen ka yana jin wa'azi, yana hararan ka, yana haka. Kawai sai ka riƙa ji kana jin tsoro, karfa akwai wani aljani a nan. Wannan tsoron Allah kaɗai ake yi masa shi. Ina fata an fahimta. Ba dalilin da zai sa ka tuna aljani kawai sai ka ji kana tuna shi. Irin wannan tsoron shine tsoron da Allah ya ce yakhshawna nasa ka khashiyatillahi aw ashadda khashya. Tsoron mutum ko wani ba mutum ba, irin yadda ake jin tsoron Allah ko ma sama da haka. Don mutum tayu yana jin tsoron Allah, amma in Allah ya masa umarni zai saba. Yana jin tsoron Allah, amma in Allah ya hana zai aikata. Amma yana jin tsoron wancan ta yadda duk abin da ya sa shi kuma ba zai canza ba. Wannan shine alkhawfu sirri. Duk wanda ka sa kake jin masa irin wannan tsoron, to ka yi shirka da Allah. Wannan ɗin nan ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba? A cikin ɗan adam ɗin wani ne ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zama shugaba a gare mu, abun bi a gare mu, ba a aiko shi don mu ji tsoronsa ba irin tsoron da za mu yi wa tsoron Allah. Idan ka ji haka kawai sai ka ji manzan Allah su salama girmamawa da ƙauna ita ce tsakaninmu da shi. In ka ji kana jin tsoronsa, to wannan shine alkhawfu sirri da yake tsoro ne na Allah. Kaga in nace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je kololuwa, to ballanta na wani kuma. Ko ne ya samu wani shehinsa, ta yiwu gawa ne ma a cikin kabari, sai je yana jin tsoronsa, idan fa ya saba masa a abu kaza, an ba shi wani wuridi an ce na shehi wani ne, idan ko kamar wannan wuridin to za ku haɗu da wane, sai rinka jin tsoron alkawarinsa da wane, ya manta da tsoron da ke tsakaninsa da Allah. Wannan shine alkhawfu sirri. Ina fata ana fahimta. Kowane ne kake masa wannan tsoro, ka haɗa shi da Allah kuma ka yi shirka, shirkul akbar. To sai mu dawo kan tsoron Allah. Duk wani wanda ake jin tsoro da alkhawfu sirri ba tsoron Allah ba, to daga shaiɗan ne. Shine wanda Allah madaukakin sarki ya ce a kansa, inna ma zalikumu shaitan yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Shaiɗan ne ke tsoratar da masoyansa, mabiyansa. Haka ku kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, in ji Allah, in dai kuna da imani. Sai zama sharaɗi ne na imani ka ji tsoron Allah, kar ka ji tsoron wani. Da irin wannan nau'i na tsoro da ba na ɗabi'a ba. Sa'an nan kuma shi tsoron Allah da aka ce shi ne yake kishiyar tsoron da ba na Allah ba, shi ba aka su kashi biyu. Tsoron Allah dangane da, wato tsoron Allah dangane da girman Allah da darajarsa, da kuma tsoron Allah dangane da kamunsa da azabarsa. Waɗannan guda biyun dole sai ɗan adam ya cika su ne za su zama tsoron Allah. Mutum ya je yana jin tsoron Allah a zuciyarsa saboda ganin haiba da azama da daraja ta Allah a cikin ƙwaƙwalwarka, da yanda kake iya suranta girman Allah a zahiri, da yanda kake kimanta girman Allah a cikin zuciyarka. Girman Allah a zahiri Shine yanda zaka kwatanta Allah Maɗaukakin Sarki shine akbar. Idan ka zo sallah kana ce Allahu akbar, kana tuna girman a zahiri ya fi girman komi. Duk abin da ka san yana da girma bai kai Allah girma ba. Abin da baka sani ba ma da yake da girma, to in dai ba Allah ba ne bai kai Allah ba girma. To wannan shine tsoron Allah ta fuskar alkhawfu min maqamillah, tsoron Allah ta hanyar tsoron muƙamin Allah da matsayin Allah da darajarsa. Akan wannan ne Allah ya ce, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ko kuma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, duk shine ma'anan al-maqam. Don haka idan mutum ya ji tsoron Allah ta fuskar haibar Ubangiji a zuciyarsa, da yadda yake daraja Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ƙwaƙwalwarsa, wannan shine tsoron Allah ta hanyar alkhawfu min maqamillahi azza wa jal. Shine waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Tsoron Allah kashi na biyu shine alkhawfu min iqabillah, jin tsoron azabar Allah. Kaga tsoron makamin Ubangiji wanda yana da alaka da zatin Allah ne, amma tsoron iqabin Allah wanda yana da alaka da aikin Allah ne. Don haka kana jin tsoron Allah saboda siffarsa zatiya da siffarsa fi'iliya. Siffarsa zatiya ita ce take da alaka da kai kanka. In an ce Ubangiji, kana jin sunansa, ka san abin girma ne. Kana jin siffarsa, ka san abin daraja ne. Shi yasa idan aka ce maka ka ji tsoron Allah, to sai ka ji ka razana. Ai ba sai ka tuna Allah zai kama ka ba, kawai in ka tuna da darajar tasa ta wuce a ce shi kuma a sa wasa a ciki. Sannan ɗaya ɓangaren kuma shine ka ji tsoron Allah akan iƙabinsa. Abin da yasa na faɗi waɗannan guda biyun shine ba a jin tsoron Allah a ɗaya a bar ɗaya. Wanda duk yake jin tsoron Allah, amma yana jin tsoron Allah ne kawai saboda matsayin Allah, ba yana jin tsoron Allah saboda iƙabin Allah, yana jin tsoron wutan jahannama ba, wannan bai gama cika mai tsoron Allah ba. Wannan shine tsoron Allah sufaye waɗanda suke ɓatattu daga cikinsu. Sufaye da suke da fahimta ta sufanci suluki, waɗannan ba sa da wannan tunanin. Amma waɗanda suke da sufanci wanda ya shafi wanda suke da wani ilimi na baɗiniya, ko waɗanda suke gani Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wani abu na kashafi, to su ne suke gani suna jin tsoron Allah ne ba wai don wuta ba. Wannan in Allah ya ga dama ya je ya kona su, sun san sun fi ƙarfin wannan, ba da su ake yi ba. To wanda yake jin tsoron Allah na gaske ya san ta yiwu Allah ya kama shi shi ma, don haka sai ya ji tsoron karfa a kama shi. To kar ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ne kaɗai, ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ne. Wannan shine wa amma man khafa maqama rabbih, wa liman khafa maqama rabbih. Amma sannan ka ji tsoron Allah kuma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana tsoratar da kai akan wutarsa. Shine Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya faɗi magana akan wuta, ce lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Kaga daga jin wannan kasan wuta da Allah yake razanarwa yana razanar da kai ne don ka ji tsoronta. Shine ma'anar yukhawwifu Allahu bihi ibada. Da wannan ne Allah yake tsoratar da bayinsa. To Allah madaukin sarki yana so ka amsa wannan tsoron, ka rinka jin tsoron wutar jahannama, ka rinka jin tsoron Allah yana sama da kai kar ya kama ka a ƙasa. A amintum man fis sama an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba fasatalamuna kaifa nadhir. Kaga wannan jin tsoron Allah ne akan karfa Allah ya aiko mana da kwaran kwatsa. Ana jin tsoron Allah akan irin wannan. Shine tsoron Allah nau'i na biyu. Wannan shine inda Ahlus sunna suka tafi suka bar sufaye.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farka da safe, sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji wata ƙara, kar fa Allah madaukakin sarki zai aiko mana da wata ukuba ne." Ana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a je Makka, aka zo wani wuri inda Allah ya kama Ashabul Fil. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya risina ga Allah, ya ce, "Ku wuce nan da sauri." Duk tsoron Allah ne akan iqabinsa, ai ba tsoron Allah ne akan maqamullahi kawai ba. Ina fata an fahimci wannan. Irin wannan tsoron ne annabawa suke ce, "Inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim." Ina jin tsoro idan na saba Ubangiji na, ina jin tsoron azabarsa. Kar ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ne kawai. Eh, ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ne abun tsoro ne. Sannan ka ji tsoron Allah saboda Allah yana da hannun kamu. Inna batasha rabbika lashadid. Ka ji tsoron Allah saboda Allah yana da wutar jahannama. Wa anna azabi huwal azabul alim. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wannan shine asalin tsoron Allah na mumini na gaskiya. Sannan kuma tsoron Allah bayan mutum ya cika wannan ya kasu kashi biyu. Akwai tsoron Allah abin yabo, akwai tsoron Allah abin zargi. Tsoron Allah abin yabo shine wannan wanda muka faɗa, ka tsaya akan tsoron Allah, kuma tsoron Allah da zai sa kai ya ƙara maka hoɓɓasa, saboda ka tuna da maqama rabbihi sai kai aiki mai kyau, ka tuna da azabar Allah sai ka bar mummuna. Tunanin maqamullahi azza wa jalla shi zai baka almahabbatu wat ta'zim. Tunanin wato iqabullahi azza wa jalla shi kuma shi zai baka alkhawf, arrahba. Almahabba da arraja ana jinsa ne saboda an yi wa amma man khafa maqama rabbih. Wato ka riƙa jin kana jin kwaɗayin abin da ke hannun Allah, saboda ka tuna da darajar Allah da girmansa, sai kana jin tsoronsa saboda kana kwaɗayin ya baka. Amma in ka tuna da azabarsa kuma, sai kana tsoron kar fa ya kama ka. Waɗannan abubuwan guda biyu su suke sa mutum ya cika waɗannan fuka-fukan na imani. Wa yad'una na raghaban wa rahaban, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Don haka tsoron Allah da yake zama mamduh shine wanda ya sa bawa sai ya ƙara hoɓɓasa ya aikata aiki mai kyau, ya ƙara hoɓɓasa ya ji tsoron aikata sabo. Tsoron Allah kashi na biyu, wanda shi kuma mazmum, shine wanda yake jin tsoron Allah a banza. Shi kawai na jin tsoron Allah ne, amma tsoron Allah bai sa shi ya gyara komi ko ya canza wani abu ba ibada. Amma da gaske yana jin tsoron Allah, yana wa Allah tsoron da ake wa maciji, kar Allah ya kama shi, shi dai yana jin tsoron Allah, amma ya alamar tsoron Allah take a fili? Babu shi. In ba ku misali akan irin wannan tsoron Allah. Wata ce aka zo aka yi musu wa'azi, aka yi wa'azi akan mutuwa da mala'ikan mutuwa. Shine da safe sai ta zo tana gaya wa kawarta, ta ce, "Ke, jiya wani malami ya razane mu, ya yi mana wa'azi akan tashin kiyama, akan wutan jahannama, akan mala'ikan mutuwa, na ji tsoro har na kasa sallar isha." Tsaban tsoron mala'ika kar ya zo ya kama ta, har ta kasa sallar isha. Wannan tsoron ya yi amfani? Wannan shine alkhawful mazmum, tsoron Allah na banza kenan. Ina fata ana fahimta. Tsoron Allah da ba zai sa ka kai aiki ba, sai dai ka faɗa a baki, to wannan tsoron Allah na banza ne. Ko tsoron Allah da zai sa kai mutuwa kawai kake jin tsoro, kar fa ya turo mala'ika ya kashe ka, ha, to zai fasa ne don ka ji tsoro? Irin wannan tsoron haka kawai sai ya zama mutuwa kake jin tsoro zalla, ko wuta kake jin tsoro, baka jingina shi ga shi Allah ba, bai sa kuma ka ƙara ganin girman Allah ba, wannan tsoron ma na banza ne.
Kana jin tsoron wuta sai ka rinka tuna zafin ƙunarta, baka tuna zafin darajar Allah a saba masa. Wannan tsoron ma na banza ne, duk da cewa shi ma tsoron Allah ne. Ina fata ana fahimta. To wannan a taƙaice shi yake gaya, shi yake ba mu surar me ake nufi da tsoron Allah da bambanci da ke tsakaninsa da tsoron wanda ba Allah ba. Ina fata mun fahimci wannan. Gabar zance ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki tsoronsa wani jigo ne daga cikin jigon ibada ga Allah, wanda idan babu shi to babu gishirin ibada ga Allah. Ibnul Qayyim ya yi dogon bayani akan manzilatul khawf da kuma manzilatul raja da manzilatul mahabba. Yace waɗannan abubuwa guda uku su ne manazil na ibadar Allah da suke ba da gishiri ga ibada, ta yadda idan babu su babu ibada, kuma su ne suka haɗu suka mai da ibada ta zama ibada, kuma ta bambanta ta da aikin banza ko ta bambanta ta da aiki na al'ada. Waɗannan abubuwa guda uku, alkhawf, arraja da kuma almahabba. To alkhawf shine muke magana a kai. Yayi wannan dogon bayani ne a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace tsoron Allah shine mataki na farko. Na biyu kuma shine kwaɗayin abin da ke wurin Allah. Sannan na uku kuma shine ƙaunar Allah. Waɗannan abubuwan guda uku dole sai sun haɗu akan bawa kafin ya cancanci zuwa aljanna. Idan mutum yana ƙaunar Allah amma baya tsoronsa, yana son sa ne amma baya tsoronsa, wannan ba bawan Allah na gaskiya ba ne. Idan mutum yana tsoron Allah amma tsoron da ake wa dodo kawai sai dai ya gudu, ba zai zo wurin Allah ba ko da ya razanan, fafirru ila Allah, shi Allah in an ji tsoronsa sai a gudu a je wurinsa. Sauran abin da yake na abin halitta idan an ji tsoronsa za a gudu a bar shi ne, shi kuma Allah in an ji tsoronsa sai a gudu a dawo wurinsa. To wannan tsoron dole sai ya haɗu da almahabba kenan. Almahabba kuma dole ta haɗu da tsoro a tare, sannan saboda ya zama ba reni a cikin so ɗin. Idan kana son wani baka tsoronsa to zaka rena shi. Idan kana tsoron wani baka son sa to zaka guje shi. To sai a haɗa kuma tare da arraja. Arraja kuma shine fata. Tsoro ba irin na ka ji tsoro amma a ƙarshe haka kawai ka samu, a'a, tsoron da yake haɗe da akwai kuma fata, akwai kwaɗayin abin da yake wurinsa. Kana son sa amma kana kwaɗayin, ai kana tsoron sa kuma kana kwaɗayi, kana kwaɗayin ya baka amma kana tsoron sa. Wannan shi zai ba da at-ta'zim da kuma al-mahabba. Ina fata an gane waɗannan abubuwa guda uku. Manazil ne da kowane mumini ya kamata ya duba a zuciyarsa ya gani, shin waɗannan manazil yana da su, waɗannan matakai? Shin kana da matakin tsoron Allah, kana da matakin kwaɗayi a wurin Allah, sannan kuma ka hau matakin ƙaunar Allah? Ina fata muna fahimta. Wannan tsoron na Allah shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin Alƙur'ani wurare da yawa akan mu ji tsoronsa. Allah ya ce, ya bani Isra'il, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabu. Allah ya ce ku ji tsorona. Allah ya ce shi abun tsoro ne, a ji tsoronsa. Allah maɗaukin sarki ya ce, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ika wa hum la yastakbirun. Inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a. Wannan shaiɗan ne yake tsoratar da masoyansa. Kar ku zama masoyansa ku, balle ya tsoratar da ku. Fasara ta ɗaya kenan. Ko kuma inna ma zalikumu shaitanu, wancan sai zama yukhawwifukum nafsahu, yana sa ku ji tsoronsa idan kun zama waliyansa, to kar ku zama haka. Fasara ta biyu ita ce yukhawwifukum min awliyaihi, wato yana tsoratar da ku akan ku ji tsoron mutanen mabiyansa. Fala takhafun, kar ku ji tsoron mabiyan shaiɗan. Wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai ku masu imani. Duk wanda baya da tsoron Allah to baya da imani.
To gabar zance ta kusa da ƙarshe shine menene samara, menene amfanin da ake samu idan mutum yana jin tsoron Allah? Amfanin da ake samu wajen jin tsoron Allah, abu na farko shine duk wanda yake jin tsoron Allah, to Allah zai amintar da shi da abin da yake jin tsoro. Gwargwadon yawan jin tsoronka da Allah a nan duniya, gwargwadon yanda a ranar kiyama kuma baka da tsoron komi. Gwargwadon yawan yanda a nan duniya baka jin tsoron Allah, gwargwadon yanda in ka je lahira zaka fi kowa tsoro da firgici da rashin nutsuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi ne wanda Muhammad ibn Abdullah ibn al-Mubarak a cikin Kitabu Zuhud ya rawaito shi, kuma Malam Albani ya kawo shi a cikin Silsila Sahiha, ya ce hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, la ajma'u li abdi khawfain wa la ajma'u lahu amnain. Yace ni ba zan sa wa bawa tsoro guda biyu ba, kuma ba zan sa wa bawa nitsuwa guda biyu da aminci guda biyu ba. Duk wanda ya amintu da ni a nan duniya, man amina ni fi duniya akhaftuhu yawmal qiyama. Duk wanda ya ɗauke ni abun wasa ba abun tsoro ba a nan duniya, to zan tsoratar da shi a ranar kiyama. Wa man khafani fi dunya ammantuhu fi yawmal qiyama. Duk wanda kuma ya ji tsoro na a nan duniya, to a ranar lahira kuma sai in bashi nutsuwa da aminci, sai zama ba zai sake jin tsoro ba. Iyaka wurin jin tsoro a nan duniya ne, amma idan aka je lahira sai ya zama zama ne a lahira tsakaninka da Ubangiji, zama na ƙauna, zama na jin daɗi, zama na aminci. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sannan kuma abu na gaba da tsoron Allah yake samarwa bawa shine tsoron Allah yana zaburar da bawa akan ya aikata alkhairi, ya kuma ji tsoron kar ya aikata mummuna. Domin idan mutum ba tsoro yake ji ba, sai ya yi abin da ya ga dama. Amma yawan tsoron Allah mutum, yawan nagartarsa, kowa ya yarda da wannan. Yawan rashin tsoron Allah mutum, yawan yanda zai karya dokar Allah yadda ya ga dama, kuma ba abin da ya dame shi. Amma duk mai tsoron Allah, ko da zai yi laifi, akwai dama-dama akan wanda baya tsoron Allah. Don haka babban amfanin tsoron Allah a gare mu a nan duniya shine mu zama mutane na gari. Idan mutum mai tsoron Allah ne, idan ya yi laifi, to alal akalli ko da ya yi laifin zai dawo ya tuba ya gyara kuma ya nadama a kai, ko da zai sake. Amma wanda baya jin tsoron Allah zai yi abinsa kuma haka zai ji ya kwana lafiya, ba abin da ya dame shi. To rashin tsoron Allah yana daɗa kawo ƙarin matsiyata da fajirai a wannan duniya. Shi yasa zaka ga galibin abin da Allah zai umarni sai ya ce a ji tsoron Allah kafin ya yi umarnin. Saboda idan mutum ya ji tsoron Allah, to zai sa shi ya hana kansa mummuna ya kuma aikata kyakkyawa. Shi yasa Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, sai ce wa nahan nafsa anil hawa. Kaga jin tsoron Allah zai sa shi kuma ya hana kansa abin da ransa yake so, matuƙar Allah baya so. Sannan fa'ida ta uku da taqwa ai da tsoron Allah, alkhawfu min Allah, yake sawa bawa shine idan mutum ya ji tsoron Allah tsoro na gaskiya, kuma Allah ya yarda da jin tsoronsa, yana sa sai Allah ya sa ya tsira daga abin da yake jin tsoro, matuƙar da gaske ne har zuciyarsa. Allah baya taɓa kunyata mai tsoron Allah duk laifinsa. Bari sake maimaitawa, duk laifin da kake aikatawa, matuƙar kana tsoron Allah na gaskiya, to Allah ba zai kunyata ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri a cikin Bukhari da Muslim, cewa wani bawan Allah a cikin mutanen da suka gabata Ya tafka ta'asa, ya yi saɓo wanda har ya sha masa kai, har ya sa ya fidda tsammani cewa akwai abin da Allah zai iya bashi, ya ga a rekod ɗinsa babu komi, haka in ya je wajen Allah a haka zai shiga wuta. Sai ya kira ‘ya'yansa, yana da dukiya, sai ce idan na mutu kar ku bari Allah ya kama ni, don in ya kama ni ba za a wanye lafiya ba, wuta zai sa ni, ni kuma ba na so ya mun azaba. Haka ku ku ƙona ni tun a nan duniya. Idan kuka ƙona ni, ku ɗauki gawata ta zama toka, ku bari sai ran da ake iska, sai ku je bakin teku sai ku watsa. Iska idan ta watsa ta watsa ɗin ma sai tafi cikin teku, shikenan na lalace kenan, kar Allah ya kama ni. Wannan mutum maganar da yake yi imani ne ko kafirci? Kafirci ne. Wannan maganar kafirci ne. Ka ce Allah idan an yi haka ba zai iya kama ka ba, akwai abin da za ka yi wanda zai sa Allah ba zai kama ka ba? Ai kalmar kafirci ne. Amma me yasa shi ya haka? Shine za mu ji. Sai Allah ya malaka alama fa'al, me yasa kai wannan abun? Sai ce makhafatu, ce wallahi tsoron ka kawai nake ji. Allah ya ce tsoro na ne yasa kai haka? Ya ce to je kana yafe maka. Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce wannan ne zai nuna maka darajar tsoron Allah. Wannan mutum ba fa ya mutu yayi sujada ba ne, ba ya mutu bayan ya tafka ta'asa ne, kuma ya zo mutuwa ma sai faɗi kalmar kafirci. Shine yake cewa ashe jahilci yana iya sa Allah ya bawa mutum uzuri ko da shirka yayi. Wannan abin da ya kafirci ne, yana son Allah, yana son rahamar Allah, yana tsoron Allah, yana jin tsoron azabar Allah, amma sai ya faɗa ba ta daidai din ba, bai canka ba, sai ce kar Allah ya kama shi. Duk wanda ya tunanin akwai yanda zai iya guduwa Allah ba zai kama shi ba, ai ya zama daidai da kafiran da suke cewa babu tashin kiyama. Amma Allah ya ce ka je na yafe maka, in dai tsoro na ne yasa kai, na yafe maka. Ashe tsoron Allah yana da ranarsa, ba yawan aikin ka ba, a'a, yawan tsoron Allah ka yana iya sa ka tsira a wurin Allah. Ina fata an fahimta. To sannan gaban zance ta ƙarshe wadda da ita ce za mu cika, jama'a mu ji tsoron Allah, mu yi koyi da magabata na ƙwarai akan yadda suke tsananin tsoron Allah. Wallahi jama'a, da yawa daga cikin halin da muke ciki na ni'yasu akan ibada ko akan al'ada akan rayuwa, wallahi rashin tsoron Allah ne ya ɓata su. Inda muna jin tsoron Allah, ibadar mu za ta fi haka. Inda muna jin tsoron Allah, nagartar mu akan aiki mai kyau zai fi haka. In dai mutum yana jin tsoron Allah, duk abin alherin da aka ce masa zai sauri yayi. Da kaga alheri yayi ƙasa, wallahi tsoron Allah ne ya ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da muminai, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra zalikal yawm. Bayin Allah sun ce suna jin tsoron Allah, amma me suka yi akan jin tsoron Allah? Sai faɗa a baya, inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai Allah a can gaba sai ce fawaqahumullahu sharra zalikal yawm, saboda sun ce inna nakhafu min rabbina yawman, muna jin tsoron Ubangijinmu, muna jin tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinmu ranar kiyama, shi yasa muke ciyar da ku saboda Allah. Kaga ashe ciyarwa saboda Allah ma sai mai tsoron Allah ne zai yi. Tsoron Allah zai samu yaƙi talauci a tsakaninmu. Wanda yake da shi zai sama wanda baya da shi, wanda yake da ƙarfi zai ji tausayin mai rauni. Matsalolinmu da suka shafi tattalin arziki, tsoron Allahnmu bai cika ma'auni ba, shi yasa adadin matalauta suka ƙara yawa, shi yasa adadin mabukata suka fi ƙarfin yawan arzikin da yake ƙasarmu, shi yasa adadin fajirci yayi yawa, saboda tsoron Allah ya yi ƙasa a cikin zukatanmu, tsoron Allah ya yi karanta a cikin ayyukanmu. Shi yasa duk abin da mutum ya ga dama yake aikatawa. Shi yasa kuma ba ma jin kunyar Allah, ballantana mu ji kunyar mutane.
Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza lam tastahyi fasna ma shi'ta." In dai baka jin kunya, ka je ka aikata abin da ka ga dama. To haka in dai muna jin tsoron Allah na gaskiya, wallahi wani fajircin ba za a ji labarin sa a wurin mu ba. Amma ka gaya mun wani irin laifi ne ɗan adam yake saba wa Allah da shi a wata ƙasa wanda mu a ƙasar mu ba a yi. Idan akwai guda ɗaya da ka san ana saba wa Allah da wani laifi a wata ƙasar, mu a nan ƙasar ba a yi, akwai shi? Ka fara tun daga kan kafirci zuwa gatsine da ido, ba shine mafi karanci ba, ya'lamu kha'inatal a'yun, zuwa jin haushi a cikin zuciya da kyashi wanda baka bayyana ba, tun daga sama har zuwa ƙasa, wani laifin ne mu ba ma yi? Amma akwai ayyuka na nagarta da yawa da za mu faɗi waɗansu mu ce, kai, in ka je wuri kaza kan ana kaza, mu kuma ba a yi. Ba za ka gan shi a tattare da mu ba. Za a ce sai mutanen ƙasa kaza in kana so ka ga abu kaza. Rashin tsoron Allah. Idan akwai tsoron Allah, baka buƙatar dokoki su regulating ɗinka. Wallahi Allah maɗaukacin sarki dokarsa za ta sa ka kiyaye, kar ka taɓa haƙƙin wani, kar ka taɓa haƙƙin Allah, kar kuma ka tauye wa kanka haƙƙinka. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai sa kana da ƙarfi, amma ka bar wanda ka fi shi ƙarfi ya maka ba daidai ba, kuma ka iya haƙura saboda tsoron Allah. To ballantana kuma ka ce kai za ka cuci wanda ka fi shi ƙarfi. Wanda fa ka fi shi ƙarfi ya cuce ka, ka iya haƙura saboda tsoron Allah, ka bar shi, shi ya je ya tsaya a gaban Allah, in shi zai iya amsa tambayar. Ramawa ma ba za ka iya ba, ballantana kai ibtida'an ka cutar da wani. Tsoron Allah ne wannan. ‘Ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, Allah bai ce mana Qabil ya fi Habil ƙarfi ba, amma ya ce Qabil ya ce zan kashe ka, la'aqtulannaka, sai na kashe ka wallahi. Shi kuwa ɗayan sai ce da shi, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, ni ba zan sa hannuna don in kashe ka ba. Bai ce masa don ni ka fi ni ƙarfi ba, sai ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. In kai kana da amsar da zaka iya gaya wa Allah kashe ni, haka zan haƙura. Haka ya haƙura har ya kashe shi. Ai Allah bai ce mana wai bai da ƙarfi yasa ya haka ba, tsoron Allah ne yasa. Ina fata muna fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsoron Allah ya sa haƙƙin da ma babu a kansa, amma yana ɗora wa kansa saboda ya ce yana jin tsoron Allah. Lokacin da ya zo kusa da ƙarshe na wa mutane bankwana, ya zo yana wata huɗuba, sai yake cewa mutane, wa inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Yace, ya ku mutane, ni fa ina fata in haɗu da Allah ne, ina jin tsoron Allah. Yace ina jin tsoron kar in je gaban Allah kuma akwai haƙƙin wani a kaina, ko na dukiya ko na jini. Tsoron Allah nake ji, kar in je gaban Allah wani kuma ya zo yana ce akwai haƙƙi kaza a hannuna, a hannunsa nawa. Don haka na tara ku ne, idan akwai wani da yake da wani haƙƙi a kaina ya zo ya faɗa tun a nan. Wannan ai tsoron Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yana da clean sheet ne in ya je gaban Allah, amma tsoron Allah ya sa ta yiwu in akwai ma ya fito. Tsoron Allah ne zai sa ka riƙa jin tsoron kar ka taɓa haƙƙin kowa. Wannan kowan tun daga kan matarka zuwa ‘ya'yanka zuwa ma'aikata a ƙarƙashinka zuwa koma wane ne, ballantana wanda kuke daidai, ballantana wanda yake sama da kai. Tsoron Allah ne zai sa ka kiyaye haƙƙinsu. Shi sa Allah yake dangane da matarka, fa in ata'anakum, in kuka yi rigima, matarka ta ɗaga, ka ɗaga, ka dake ta ko ka mata faɗa, daga baya sai ta risina ta bi, Allah ce fala tabghu alaihinna sabila, kar ka nemi wata hanyar kuma da zaka nuna mata fin ƙarfi. Inna Allah kana aliyan kabira, duk ƙarfinka Allah ya fika ɗaukaka, kuma Allah ya fika ƙarfi, ya fika girma. Sai ka tuna da girman Allah, sai ka ji tsoron sa. Wannan a tsakaninka da matarka kenan.
Ballantana wani da yake waje. Don haka tsoron Allah ya tasiri a kanka cikin al'amuranka da mu'amalanka da mutane. Shine amfanin wannan darasin. Ba kawai mu ji tsoron Allah a zuciyarmu irin tsoron Allah wancan matan da na ba da misali ba. Ina cika mana da misalai bayan wanda na ba mu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da komai suka fi mu ba fa, sai wannan tsoron Allah. Kar ka ɗauka wai gangan jikinsu ba irin namu ba ne. Idan suka yi rauni suna jin zafi. Idan aka yanke su yana yi jini yana fita. Idan suka gaji suna jin gajiya, suna gumi, duk abin da zai ba wa ɗan adam wahala yana ba su. Idan suka tsaya za su yi sallah, su ma za su iya jin kasala irin tamu, amma tsoron Allahnsu ya sa ba za su yadda kasalar ta hana su bautar Allah ba, ba za su yadda son ransu da kwaɗayinsu ya sa su ci haram ba. Wannan tsoron Allah na zuci shine abin da ya regulating ɗinsu suka zama khairu ummatin ukhrijat linnas. Mu kuma yanzu muna so mu ba da kunya. Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya tsaya yana zaune a cikin mutane, ya yi nisa a cikin tunani, sai ga tsuntsuwa ta zo ta faɗa a kan bishiya. Yana ta kallon tsuntsuwan nan ya ce, "Ikon Allah, ina ma da ni ne ke, ke ce ni." Ya ce, "Ke Allah ba zai miki tambaya ba, kawai ki je ki caccaki abu ki tashi ki ta ki gama rayuwar ki mutu shikenan." Ya ce, "Ina ma da ni tsuntsuwa ce." Abubakar fa radiyallahu an ya ce, "Yanzu in je in tsaya a gaban Allah ya ce, kai Abubakar, rana kaza ka yi kaza, rana kaza me ka yi?" Ya ce, "Me zan je in ce wa Allah? Ina ma da ni tsuntsuwa ce." Ya ce, "Wallahi da zan je ƙofar aljanna kafa ɗaya tana ciki, ɗaya bata shiga ba." Ya ce, "Wallahi ba zan gama daddara ba." Al'amarin Allah ya wuce wasa. Wani kuma nan ya ɗauka wani haka kawai wani sojan haya zai ɗauke shi ya kai shi aljanna. Saboda kawai mutane sun ɗauka al'amarin Allah abun wasa ne. Ai Allah ya wuce haka wallahi. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana sallah a cikin dare, yana karanta suratu Yasin, da ya zo "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun", yana ta maimaitawa, "Ku ware ku koma gefe, a yi a ware ya ku masu laifi, ku koma gefe, kar ku cakudu da mutanen kirki." Yana kuka, yana kuka har aka kira sallah, yana ta maimaita wannan aya. Aka ce, "Me yasa?" Ya ce, "Wallahi gani nake a ido na yana mun dodorido kamar gani ana warewa, ni ma ina cikin wanda aka ce su ware." Duk mai tsoron Allah yana sa shi zai kaskantar da kansa ya ɗauka shi ba kowa ba ne. Amma duk wanda kaji yana ɗauka, "Ai mu ne yan aljanna, ai mun je aljanna ma kaza za mu yi," wallahi wannan wasa da Allah ne. Baraka taba jin wani cikin magabata yayi wannan renin wayon wa Allah har yana faɗan shi in ya je aljanna abun wasa. Allah ba a masa wannan wallahi. Aljanna ana nema ne fa, ana dukufa, ana risinawa gaban Allah, ana kwaɗayi, ana fata, amma ba har ka ɗauka kamar ka riga ka zama ba. Duk mai tsoron Allah baya yi wa Allah haka. Jama'a muna fahimta? Umar ɗan Khattab yana kwance akan bayan an soke shi nan, sai ɗansa Abdullah ya zo yana ce masa, "Ka bar alkhairi baba." Sai gan shi yana kuka, ya ce, "Me yasa kake kuka?" Ya ce, "Abinda Allah zai tambaye ni." Ya ce, "Haba baba, ka bar alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barka akan alkhairi, za ka tafi akan alkhairi, za ka yi awa." Ya ce, "Kai, yi mun shiru." Ya ce, "Ɗauki kumatuna ka danna a ƙasa ka goga, saboda ko Allah zai yafe mun." Bai yarda da wannan magana ba fa, shi a masa kirari, a'a, kuma ɗansa ne, kuma yana kan gadon mutuwa. Ya ce, "Bar ni da Ubangiji na, ɗauki kumatuna ka danna a ƙasa ka goga." Ga zafin an fasa masa ciki, jini yana waje ne, ai hanji yana waje ne fa, an zuba ruwa ya sha ruwa yana fitowa ta hanjin ta waje, amma shi duk ba ta wannan yake yi ba, yana cap, "Yau zan haɗu da Allah, me zan ce masa?" Wannan shine tsoron Allah. Ya ce in Allah ya ce, "Ya Umar, me ka zo da shi?" Ya ce, "Wallahi ban san me zan ce ba." Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana kuka yana ibada, yana cewa, "Wallahi da zan je ranar kiyama, Allah ya ce ga wuta ga aljanna, bari a faɗi inda za ka je." Ya ce, "Wallahi zan yi fata da in zama toka kafin a faɗi inda zan je, don ban san wanne za a faɗa ba."
Usman fa, Ali ibn Abi Talib yana cikin mutane yana cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'bad. Yace ina ma ni da bishiya ce ko wani ganye a tsinka a yi miya da ita, a tsinka ta zama ciyawa, da na gama shikenan iya aiki na, a ce na zama ciyawa da dabbobi za su ci, ni wallahi da ya ishe ni, da ba ni ne Aliyun nan da Allah zai je tsere ya tambaya ba. Wannan fa shine tsoron Allah na gaskiya da salaf suke yi. Mu yaya muke? Mu'adh ibn Jabal yana kwance akan gadon jinyar cutar ajali, yana kuka. Aka ce ya sahabin manzan Allah, me zai saka kuka bayan kai sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Yace kai rabu da ni, ba ta nan ba. Yace wallahi, ya ce ni ba ina kuka saboda ina jin tsoron mutuwa ba ne, ita ba ta ban tsoro. Ba ina kuka saboda ina jin tsoron duniya zan barta ba ne, ba abin da ba wani abu a duniya da yake burge ni da zan ji tsoron rabuwa da shi. Yace walakin akhafu min alqabdatayn, ce ina jin tsoron damƙa guda biyun nan ne, qabdatun fin nar wa qabdatun fil janna. Damƙa ɗaya Allah zai ya jefa a cikin wuta, damƙa ɗaya Allah zai yi ya jefa a cikin aljanna. Yace fala adri min ayyil qabdatayn ana, ban sani ba idan Allah ya damƙa ta ina zai damƙo ni, zan fito cikin ƴan wuta ko zan fito cikin ƴan aljanna. Waɗannan mutanen fa su ne kullum idan ka karanta Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, da su ake yi. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya wanda zai saka tawalu'u da kaskantar da kai. Kar ka ɗauka Allah ya riga ya karɓi aikinka. Tsoron Allah na gaskiya shine wanda yake sa ka ɗauka kai ƙasa ne ko da wasu sun ɗauka kai sama ne. Misali na ƙarshe shine Abdullahi ibn al-Mubarak. Yana shugaban mutanensa kuma mafi girman daraja da malanta. Suna gafarta malam, malam kai ne mai kaza, ya ce kai dakata. Yace wallahi da a cikin masallacin nan wani zai zo ya tsaya ta ƙofa ya ce mutumin banzan da ya fi kowa lalacewa ya zo nan, ya ce wallahi lasabaktuhum ilaihi, lasabaktukum ilaihi, ya ce wallahi da sai na riga kowa fita. Duk wanda yake ji cewa shine mutumin banzan da ya fi kowa banza a nan ya fito, ya ce wallahi sai na riga ku fita, don ni na ɗauka ni na fi kowa banza a cikin ku. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya fa. Amma duk mutumin da yake ji ya fi almajiransa, ya fi mamunsa, ya fi mabiyansa, ya fi ‘'ya'yansa, ya fi matansa, ya fi makwabtansa, ya fi abokansa, shine nagari, to wallahi wannan bai da jin tsoron Allah na gaskiya. Tsoron Allah na gaskiya shine alheri yana binka, kai kuma kana gudu zaka je nemo shi. Kar ka ɗauka ka riga ka samu, kaga zaka zauna ka jira kenan, sai dai ƙari ya zo, amma yana binka kai kuma kana gudu kana nemo shi, baka san shi kai yake bi ba. Wannan shine abin da muka koya daga magabata. Jama'a mu ji tsoron Allah. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗannan ayoyi, cewa waɗannan ayoyi shin suna magana ne akan mutumin da ya aikata laifi, ya sha giya, ya yi zina, kuma yana jin tsoron kar Allah ya kama shi? Ya ce ina, yana magana akan waɗanda suka aikata alkhairi ne, sun yi tauhidi, sun bi Allah, sun kyautata, sun yi aikin komi, amma kuma duk da haka wahum min khashyati rabbihim, a'a, sun yi haka amma kuma wa qulubuhum wajila, suna jin tsoro a zuciyarsu kar fa ba za a karɓa musu ba, annahum ila rabbihim raji'un, Suna da tabbacin za su koma zuwa Ubangijinsu a yi musu hisabi, shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Ya ce waɗannan su ne yusari'una fil khairat, su ne masu yin gaggawa akan aikin alkhairi, wa hum laha sabiqun, kuma su ne wanda za su riga kowa samun alkhairin Allah. Shine mutumin da yana yi amma yana gani kamar baya yi, shi babba ne amma ya ɗauki kansa mafi kaskanci, yana aiki amma yana ganin kamar kowa ya fi shi aiki, yana kan hanyar gaskiya amma yana neman gaskiyar, yana cikin shiriya amma kullum yana roƙon Allah ya ɗora shi akan shiriya. Ba wanda yake ji a ransa cewa mu ne shiryayyu, ba wanda yake ji a ransa cewa su ne masu aiki, ballantana wanda zai naɗa kansa ɗan aljanna, ballantana wanda ma zai azarbaɓi har ma ya naɗa wani ɗan aljanna ba. Allah Ubangiji ka samu akan hanya madaidaiciya, kurakuranmu Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana tsoronka da ƙaunarka, Allah ka ƙara mana fata akan abin da ke wurinka, Allah ka amintar da mu daga abin da muke tsoro, ka kuma ba mu abin da muke fata a wurinka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya sanya shi a cikin mizanin kyawun ayyukansa, ya sa ya zama dalilin tsiransa duniya da lahira. Mu ma da muka saurara, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira, ya karɓa mana a matsayin ibada. Wannan wato muhadarar da malam ya gabatar da shi, muhadara ce da take da alaƙa da tauhidi, kuma tauhidin a babin wato bainal khawfi war raja. Wannan babi ne mai zaman kansa a aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Kafin mutum ya samu karbuwa a wurin Allah, sai ya zama na cewa yana tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma yana ƙaunar Allah, sa'annan kuma yana tsoron kada a ce idan ya zo gaban Allah, Allah bai karɓa masa ayyukansa ba. A cikin bayanan da malam ya koro mana, akwai hadisi wanda ashabu kutubu sitta suka rawaito sa, hadisin Abu Huraira, hadisin da ke magana akan ash-shafa'a. Wannan bayani yana da alaka da tsoron Allah, shine al-khawfu min Allah da annabawa suka yi. Shi sa Annabi Adam, lokacin da mutane suka zo duniya, suka zo neman ceto a gabansa, ya ce nafsi, nafsi, nafsi. Ta kansa yake yi a ranan, ta kansa yake yi, saboda mai girman Allah, a ce ya yi laifi guda ɗaya wanda Allah ya yafe masa, amma yana jin tsoron ya tunkari Ubangiji saboda girman Allah. Sannan kuma a ranan Allah ya yi fushin da bai taɓa fushi irinsa ba, kuma bayan wannan fushin Allah ba zai ƙara fushi irinsa ba. Shine ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawm ghadaban lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithla. Yau Ubangiji na yayi fushin da bai taɓa fushi irinsa ba, kuma bayan wannan fushin Allah ba zai ƙara fushi irin wannan fushin ba. Shi yasa yake jin tsoron ya tunkari Ubangiji, khawfun min Allah kenan. Yace a je wajen waninsa, aka je wajen Annabi Nuhu, shi ma ya maimaita abinda Annabi Adam ya maimaita, nafsi, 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 saboda tsoron tsayawa a gaban Ubangijinsa har ya nemi ceto a wurin Ubangijinsa, al'umma gabaki ɗayanta a samu karɓuwa a wurin Allah, yana jin tsoron Allah. Haka Annabi Ibrahim, haka Annabi Musa, haka Annabi Isa, har aka zo wurin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tawa ce, wannan tawa ce, ana laha, ana laha. Kaga yana nuna maka girman Allah, saboda kuskure da aka samu waɗannan annabawan suka yi a duniya wanda Allah ya yafe musu, amma a ranan suna jin tsoron tsayawa gaban Allah don su tunkari Ubangiji saboda wannan laifin. Kaga wannan alkhawfu min Allah kenan.
To wannan yana daga cikin abin da kowane musulmi ya kamata ya ƙawata zuciyarsa da shi. Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Al'ubudiyya yake cewa: "Man abada Allah bil khawfi wahdahu fa huwa haruriyun." Duk wanda ya bautata wa Allah domin tsoron Allah zalla kadai, to wannan mutumin yana daga cikin mutanen Harura, su ne Khawarij. Wa man abada Allah bil hubbi wahdahu fa huwa zindiqun. Duk wanda ya bautata wa Allah saboda yana ƙaunar Allah kaɗai, baya tsoron azabarsa, to wannan mutumin zindiki ne. Wa man abada Allah bil khawfi war raja aw bil hubbi fa huwa al muwahhid. Wanda ya bautata wa Allah yana tsoron azabar Allah, yana kuma ƙaunar Allah. Kaga wannan babi ne mai tsada a tauhidi, wanda ya kamata kowanne a cikinmu wannan abin ya siffanci da shi saboda ya sami yadda.
Ya tsindima mana shi a cikin aljanna, ya sa aljanna ta zama makomansa a cikin wannan bayanan da ya gabatar. Mu ma da muka saurara, Allah muke roƙo ya sa ya zama ibada a gare sa, kuma ya zama sakamakonmu ga baki ɗayanmu aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan aiki, ya sanya shi a cikin mizanin kyawun ayyukanmu ga baki ɗaya. Saboda yanayin lokaci, ba za mu ba da dama ga tambayoyi ba. Saboda haka muna sanar da muhadarori da malam zai gabatar. Gobe malam insha Allah subhanahu wa ta'ala zai gabatar da muhadara a wannan masallaci, amma na iyaye mata, da safe ƙarfe 10 zuwa 12 insha Allah. Jibi akwai kuma muhadara main campus insha, akwai kuma na maza. Allah ya ba mu ikon halatta. Shi kuma malam muna roƙon Allah subhanahu ta'ala yanda ya kawo shi lafiya, ya mai da shi gida lafiya, ya sanya albarka a cikin iliminsa, ya sanya albarka a cikin zuriyarsa, ya sanya albarka a cikin dukkan ababen da yake gabatarwa. Da amini ne na malam, kuma kusan ajinsu ɗaya lokacin da suke Madina. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wannan amintakan ya tabbatar da shi, haɗa su a cikin aljannan Firdausi da mu ma gabaki ɗaya. Wanda ya gina wannan masallaci ya sadaukar da shi ga al'umma, shi ma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gina masa gida aljanna, ya yi albarka ga dukiyarsa, ya yi albarka ga zuriyarsa, ya sanya dukkan ibadojin da muke gabatarwa da mu da shi.